Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 43. Istanbul. Watan mu 4 a sannan ciki na wata 2 da wani abu. Muka yi sallama da mutanen kirkin nan da suna in na haihu za mu dawo su ga yaron. Kuka suka yi ta yi, ni ma haka. Da ƙyar muka rabu da su. Ba mu muka dawo ba sai da muka wuce Dubai. Wata guda muka ɗauka a can sannan muka ɗauko hanyar gida. Banda uban girma da cika da na yi, ba ka cewa ni ce ba. Duka a gidan malam muka sauka dan ta can duka gidan malam suka haɗu dan ta can za mu sauka. Basu jima da zama ba Safiya ta zame jikinta ta shige gidan Malam Musa. Saura kaɗan tayi ciki da shi ya matsa. Ƙare mai kallo tayi. To munafiki, mugu, azzalumi. Mun san komai dangane da iyayenmu kuma muna farin ciki da samun su a ƴan uwa. Kai ya kaji zuciyar baƙin ciki da hassadar taka? Mugun mutum wallahi, banda na san hukuncin kisa da kashe ka zan yi in rage mugun iri. Amma a juri zuwa rafi. Tana gama faɗar haka ta shige ciki tana ƙwala sallama. Zuru yayi yana bin bayanta da kallo shi. Shi masifun da yake gani ma yanzu abun ya ta'azzara. Bacci ma in ba da rana ba bai isa ya kwanta ba, zai fara ganin masifu iri-iri na jansa. Shi yasa ya fita a hayyacinsa, duk ya rame. Dama yanzu ma fita zai yi ko zai daina ganin abin da yake gani a ɗakinsa. Rabi ce ta fito tana mata sannu da zuwa, sai ga Badariya ta fito tana ɓalla goro. Dariya ta yi mata. Sannu Hajiya Badariya, ashe kin yi nauyi. Washe haƙora ta yi ta zauna a ƙofar ɗakin tana susar kai. Ina ga tunda ta zo gidan bata canza kitso ba. Gaishe ta tayi tana tambayar ina Nuru? Da mamaki a fuskarta ta ce ba sa nan, sun yi tafiya. In sun dawo ki gaishe ta. To, ta ce tana shiga ɗakin Rabi. Ba wanda ya je ɗaukar mu sai direba, wai ba sa so su gane ni a waje dan ya ce musu na canza na koma kalar ƴar ƙasar na yi kumatu. Da sallama na shiga gidan, duk tasowa suka yi domin su yi min oyoyo. Ƙare musu kallo na tsaya yi. Gaskiya duk kun zama hajiyoyi. Waye ya tsaya muku haka? Dariya suka yi, Anty Ruƙayya ta ce baki ya buɗe kenan. Sannu da zuwa Umma ke masa ganin yadda suka manta da shi. Aliya da Zulaiha ne suke kallo na ana ta latsa min jiki. Ɗakawa Aliya duka nai. Bara dai ki fito da miji ba ko? Zan zuga Abba ya ba da ke. Toshe mini baki tayi. Dan Allah kar ki yi haka, wallahi zan fito da shi. Kin san Abba yana miki biyayya, please kar ki fara wannan zancen. Duka dariya aka saka. Mummy ta ƙaraso ta janyo ni. Taho nan, waɗannan sai su barki a tsaye, su ba ruwa ba bare wani abun. Sakarai ƙaf suka yi, ai kuwa suka zabga shewa a tare. Ɗan Istanbul, cewar Aliya da ƙarfi. Shiru na musu, Mummy ta shiga da ni ciki, shi kuma suka dabaibaye shi suna neman jin ba'asi. Da ƙyar ya yage jikin shi ya gudu ɗakin ya rufe. Sai da malam da Abba suka dawo sannan suka gan mu, kowa mamakin yadda na koma yake. Amma ni na yi mirsisi kuma an gane cikin da nake ɓoyewa. Kwana 6 da dawowa na na koma ɗakina dan na ce sai na haihu zan koma gidan da aka ce yana jira na. Tashin hankali, ihu Malam Musa ke ta zubawa yana kwance a ɗakinsa. Yara ne suka fara kuka ganin an yi an yi ƙofar ta buɗe amma ta ƙi buɗuwa. Gefe suka koma kowa yana naɗe hannu. Sallama aka yi nan yara suka duba dawowa suka yi suna faɗin baba malam ne. Shigowa aka bashi izinin yi, aka bashi waje har ƙofar ɗakin. Yana tura ƙofar ta buɗe. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin mutanen gidan. Shiga ɗakin yayi da ke ta wani yi wani azababben ɗoyi kamar cikin masai. Malam Musa da aka yi wa jina-jina ya je ya tasa zaune. Musa, lafiyarka kuwa? A razane ya ɗago, fuskarsa kaf jini take, haƙwaransa na gaba sun fice fit. Saura kaɗan ya ingije malam ya fito a ɗakin a guje yana haki. Biyo bayansa malam yayi, amma Malam Musa ya ƙi yadda su haɗa ido. Ganin haka ya sa malam fita a gidan. Malam Musa na haki ya ce ni na san shi ya turo mini koma me, tun da gashi Ku kun kasa buɗe ƙofar, amma shi yana zuwa ya buɗe. Ɗaga mai hannu Lubabatu tayi. Ko kuma abin da ka taƙalo ɗin suna jin tsoron sa ba? Wallahi malam ka canza rayuwa. Kalli yadda bawan Allah ya zo ya ceto ka, amma kana zagin sa. Allah ya sa in ka koma abin da yafi haka ma ya same ka. Ta Allah ba taki ba. Dama ai ta Allah ɗin nake nufi. Ni da zan iya ma wani abun ai da tuni na maka. Dama ƙarshen zalunci haka yake. Masifa ya tayi ga baki na jini, da ƙyar ya samu ya wanke sannan ya shige ɗakin Mari, wadda kamar bata gidan ake komai ta je ta ɓoye. Dariya kawai Badariya ke yi ganin yadda ake kallon Musa a gidan ya zama tamkar wani dodo. Gidan Safiya. Wannan share maman Hanan da yake ya ishe ta, don haka yau a yi ta ta ƙare kawai. Har ɗaki ta bi shi ta shiga surfa mai bala'i. Ganin tana kuka ya sa ya ce to ya haƙura. Tun daga ranar ba tashin tashina suka koma zaman su tsaf. Sai dai ta ƙi karɓar Hanan wai ta zauna da ɗan uwanta don ta lura tana muradin shi. Amma fa ta shiga hankalinta da waɗannan ƴan uwanta. Yayar tata kuwa har gida ta je cikin kishiyoyinta ta mata tas. Ta ce ita ma in ta isa ta ƙwaci kanta, ba wai ta zuga mai ƴanci ya watsar da ƴancin nashi ba. Tsuru-tsuru ta yi, matan gidan kuwa na ta shewa ana tafawa. Gidan Sadiya. Alhaji dai yau da kansa ya gano me Hajiya ta ƙulla wa Hajiyar Kabir. Saura ƙiris ya sake ta, suka yi ta roƙon shi ya haƙuri. Da ƙyar ya ƙyale ta, amma ya mata kashedi sosai akan ɗaukar zuga. Duk shi yake ta'azzara mummunan kishi. Tun daga nan gidan yayi lafiya, hankali kowa ya kwanta. Zamana ba Badariya sai nake jin gidan ya mun daɗi. Yana kwance kan kujera na ƙare mai kallo, sai motsa baki yake ko me yake faɗa oho. A wanka na fito na zauna shafa mai a ɗaki. Shigowa yana wani tangaɗi, kallon shi na yi daga shi har daga sama har ƙasa. Tashi ne da sauri na riƙe shi. Yaya lafiya? Ya rafe ya faɗa gado. Bin shi na yi duk na ruɗe sai jijjiga shi nake. Ido ya kanne ya kalli yadda na gigice. Bayan komai ya lafa sannan muka yi sabon wanka. Sai kallon shi nake ina dariya. Harara ta yi. Yaya, ya da harara haka bayan kai ka kawo kanka? Miƙewa ya nima na ajiye kum ɗin hannuna na janyo na juyo. Komawa ya zauna yana dariya. Nima dariyar kawai na yi. Yaya zan bi ka mu tafi. To kawai ya ce ya shirya, nima haka muka fito a tare. Bai shiga gidan malam ba ya wuce, ni kuma na shige. Muna gaisawa da Umma na yo waje na faɗa gidan Baba Musa. Suna ta hada-hada a tsakar gida, na dallo sallama har ƙara volume ɗin muryata. Badariya da ke baje a kan tabarma ta sa mukubar a gaba da wasu baƙaƙen ledojinta a gabanta, ita ta ɗago kanta. Oyoyo Nuru, dariya ce ta kama kowa jin sunan da ta kira ni da shi. La Anty Badariya, ciki ne da ke? Allah ya sa ki haifi namiji yana taka mari. Na faɗa ina zama kan kujera kusa da ita. Su Umma Rabi na gaisar suna ta min sannu da ciki na ya nuna sosai. Mari da ke fitowa a ɗaki ta ce, dan uban ɗan kuwa sai na karya mai ƙafa in ya taka ni. Dariya na na ɓoye. Baba Mari ina kwana? Ta harare ni. Ni ce na koma baban kuma yau? Bana son iskancin ki fa. Gimtse bakina na yi. Anty Badariya ina Salisu? Gani nan Ummi Lola ta bici. Dariya na saka. Anty Badariya kin san da kika auna ni dawa mijinki ya samo ni. Shine ya je ya auro ki, wai dole ma ki ci gaba da gani na. Salati Mara ta sa. Ni na san dama wallahi ku kuka zuga wannan, ku kuka guji wannan bala'in, amma ni kuka turo mini. Miƙewa Salisu yayi. Take Mari tayi gum, duk dariya aka saka. Ba kunya ta ce, Ummi ki yafe mini dan Allah, ko na samu sauƙin cikin nan lafiya. Kai kai Anty Badariya, ni wa ya ce miki ban yafe miki ba? Kai amma Ummi kin tsorata ni, wannan zan jan zance haka? Ai na zata ke ma cewa zaki ba za ki taɓa yafe mini ba, yadda wasu ke faɗa in an musu laifi. To na gode. Ba komai, amma dan Allah kar ki hura gawayin nan da wannan baƙaƙen ledojin ki sa wa 'ya'yan cikin ki asma, dan na lura ke kan jinin roba gare ki. Dariya sosai suka saka har da Salisu. Rabi ce ta ce, kai kam Salisu ka siyo mata ko ɗan ƙaramin gas ne. Saurin tare ta nai, wa za a siyo gas ɗin? Tsoron shi take. Wallahi in aka siyo guduwa za ta yi.
Jifa na tayi da ashanar hannunta. Ai na daina jin tsoron a siyo mini tunda na ga ke bai kashe kin ba har yanzu. Kun ji ba? Duk sanda na kunna gas sai ta ce sai ya kashe ni garin iya yi. Dariya Lubabatu ta yi. Ai Ummi Badariya ta canza yanzu, ta zama yarinyar kirki. Ai hakan na da daɗi Umma. Na yi farin ciki sosai. Allah ya ba su zaman lafiya. Amin duk suka amsa, amma Mari kamar bata wajen, ta shiga nutsuwarta saboda uban ihun da Salisu ya yi mata. Muna ta dariya da Badariya sai ga Baba Musa. Tun daga nesa yake kallo na kamar bai gane ni ba. Da hanzari ya ƙaraso ya buɗe baki zai yi magana na riga shi. Baban su Salisu, waye ya dakar ma baki haka har ya cire ma haƙori? Harara ta ya shiga yi. Ai kin fi kowa sani, aljanan banza. Zaro ido na yi. Ka ce na ƙara ci gaba. Aljanu har siffata suke maka su timurmutsa maka fuska haka. Shiru kowa ya jin zai tona wa kansa asiri da ya ce yi masa a kai. Tashi na yi. Ba inda nake gudu ya shige ɗakin Rabi ya danno ƙofa. Kowa dariya ya sa, ni kuma na musu sallama na fice. Sai da ji fitata sannan ya fito shi ma sai wani muzurai yake. Don Allah Momi, zan je Zamfara nima. Ummi, a mota fa za a je, kalle ki fa. Kar ki na amai a hanya. Allah Momi, babu abin da zai same ni. To shikenan, ki je ki samu ki haɗa kayanki sai gobe, dama Abuja za mu wuce. Murna na kama yi na je na shirya. Kaf muka haɗu za a yi tafiyar. In na ce kaf ina nufin kowa da kowa har da Rabi don ta ce sai ta je. Ai kuwa kaca-kaca suka yi da Malam Musa, ta ce ko addini ya aminta da haka. Mota kusan bakwai don har su Anty Sadiya har mazajen su. Anty Safiya kuma har da kishiya. Tafiya miƙaƙƙa aka yi ba inda Malam ya manta, dama motar shi a gaba shi Abba suna tare da Aliyu na Abuja. Har barandar ƙofar gidan aka tsaya sannan aka fara fitowa. Nan mutane suka yi wa wurin ƙawanya suna kallon mu. Da fuskar fara'a manyan da suka gane Malam suka matso suna gaisawa, ana tambayar sa ina Iro, shi kuma yana ce musu gobe yana nan isowa. Har cikin gidan aka mana iso, ba kowa gidan sai wata dattijuwa da wasu mata waɗanda ba su da yawa suma. Cike da farin ciki ta fara faɗin, Allah na gode maka, a kira mini Hamma da Habiba. Kafin wani lokaci gida ya cika da mutane, wasu na kuka wasu na murna. Ashe wannan matar ƙanwar mahaifiyar su Malam ce, dama sun daɗe da rasuwa amma ɗakunan su na nan a buɗe ana amfani da su. Matsawa na yi kusa da tsohuwar da na ji ana kira Inna Fatsima, na ce, ina innar Malam Musa? Saurin juyowa ta yi, Annamimiya tana nan kuwa, Allah ya aje ta garau da ita. Ga can gidan ta kusa da katuwar bishiya. Ko ki ce gidan mai gari za a nuna miki. Ita ma ta faɗa ƙasa-ƙasa don ta lura kamar bana so a ji. Zamewa na yi na fito na ƙarewa kewayen ƙauyen kallo. A nan na gano inda ta kwatanta mini. Nufar gidan na yi da sallama na shiga, mutane ne birjik ana ta kai komo kamar gidan yari. Da yawa ne suka ɗago suna kallo na. Wata figaggiyar mata na kalle ta tana cin goro, ita ce mai tambayar. Ɗiyar ga daga ina? Ƙare mata kallo na yi. Take na ji bata min ba sai na ce kishiyar Fahima Bebiya na zo nema. Wani irin tashi ta yi. Wace ce ke kike nema na? Ciki na ƙaraso ba tsoro ko kaɗan a raina na ce, ƙaramar Fahima ce ta zo ta yi ajalinki tunda ke kin yi nata. Ihu ta yi ta fara bori a wajen. Ni na kashe ta, ni ce nan na kashe ta, magani na sa mata a abinci ta ci ta yi ciwo ta mutu. Ni ce na ɓatar da Iro da Yakubu da sunan makaranta. Ni ce na kashe uban Iro Alhaji. Ni ce na kashe ubana mai gari saboda ya ce a sake ni. Tashin hankali nan aka fara gayyato mutane ana jin me take faɗa. Sai nanatawa take. Malam ne ya matso gabanta ya sunkuya. Daina wannan haukan ƙaryar, ga Yakubu nan da kaf zuri'arsa a gabanki. Kuma Iro na nan lafiya, shi ma yana nan zuwa. Juyowa tayi tana dariya. Dama boka ya faɗa mini muddin a zuri'arka aka saka sunan Bebiya sai ka dawo komin daren daɗewa. Shine na ce ya hana matan naku haihuwa. Shine aka hana su, ashe sun haihu. A fusace Umma ta ce, Allah ya isa mu dai muguwa. Rabi na kuka ta ce, shi yasa kika haifi mugun iri kika tura mana kaf zuri'arsa, sai da Allah ya dube mu sannan ya shirya mana su ba don halin shi ba. Kalli nan, 'ya'ya shida Ke a wajen Iro jikoki huɗu, ga na biyar nan za a haifa. Kuma ga 'yan mata biyu nan za su zo ɗakin miji nan da 'yan watanni. Amma ke ko jika guda babu, sai tarin 'ya'ya da ba a san makomar rayuwarsu ba. Dariya ta sa sannan ta sa kuka. Duk fitowa muka yi a gidan, dama Inna Fatsima ce cewa tayi ba za ta zo ba, me za ta zo ta ji wanda bata sani ba.